Bismillahirrahmanirrahim. Ya girgiza kansa a hankali ya furta, wannan yarinyar ba ta da wata matsala a rayuwarta. Asali ma a kallon da yake mata bai hango tana tattare da wata damuwar duniyar nan ba. A natse yake kallonta ta soma cin tuwonta tana da bakinta. Alamun yaji ya yi yawa a ciki. Har ta gama cinye tuwon tas, ta lashe plate ɗin ta tas abinta. Ta ɗauko Hollandia ɗinta ta yi mixing da yogurt da zuma ta juya da spoon suka haɗe waje ɗaya ta kafa a bakinta. Bata ajiye cup ɗin ba sai da ta shanye, sannan ta kuma miƙewa tsaye da kwalin Hollandia a hannunta ta shiga jujjuya jikinta a hankali. Can kuma ya ga ta fara tiƙar rawa babu kiɗa, da bakinta kawai take waƙar tana tiƙar rawarta. Daga ƙarshe ma ajiye kwalin Hollandia ɗin ta yi, ta ci gaba da tiƙar rawarta babu ji babu gani. Shi dai ya zuba uban tagumi yana kallon yarinyar da ya tsana tare da mamaki. Dama haka take da son rawar masifa? Kamar ba ɗazun nan ta gama tiƙar rawa a falo ba. Lallai Zinat ta yi gaskiya da ta kira ta da mai hijabin sharri. Duk da kasancewarsa mutum mara son hayaniya da rashin sonsa da mace mai son rawa, amma sai ya ji yarinyar ta ɗan burge sa, wanda a da komai nata haushi yake bashi, yanzu kam ya san ba wai son yarinyar ba ne, amma komai nata yana bashi sha'awa. La'asar na yi ta shiga kicin domin ɗaura girkin dare. Shi ma sai lokacin ya samu damar fitowa da shirinsa na zuwa masjid. Sam ita bata san yana gidan ba, sai yanzu da take ganin saukowarsa daga step. Hankalinta ya yi mugun tashi, gabanta ya shiga da dokawa da sauri tare da mamakin daman yana gidan. Bai fita ba ta kunna kiɗa a gidan ta sha rawarta yadda ranta yake so? Tambayar da ta yi ma kanta kenan. Take zuciyarta ta bata da amsa, maybe bacci yake yi mai nauyi shi yasa sautin bai dame shi ba. Wayyo Allah na, Allah na gode maka da bai ji ba, da na sha masifa, mugun mutum kawai mai kama da horo. Ta gabanta ya zo ya wuce, sai ƙanshin turarensa Hamilton yake zubawa ta ko'ina. Gabanta ya tsananta da faɗuwa da sauri kamar yadda shi ma ya tsinci kanshi cikin jin matsanancin faɗuwar gaba. Bata gaida shi ba sai ma ɗauke kanta da ta yi gefe. Misalin ƙarfe 9 na daren ranar, Dini yana kwance a falonsa a kan three-seater yana kallon tashar CNN, yayin da gefe ɗaya kuma hankalinsa da tunaninsa gaba ɗaya baya gurin TV, yana gurin yarinyar da yake jin ya tsana. Gaba ɗaya kewarta ke ɗawainiya da zuciyarsa da gangar jikinsa, wanda ya rasa dalilin da ya sa yake yawan jin haka a tare da shi a cikin 'yan wannan lokacin. Sosai ya yi zurfi cikin duniyar tunaninta, cikin haka Zinat ta fito falo. Babu kowa sai shi da ta hango kwance. A hankali ta saki murmushi tare da ƙarasawa inda yake, ta ɗau remote ta kashe TV, sannan ta kwanta flat bisa faɗaɗɗen ƙirjinsa ta soma wasa da wasu part ɗin jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske sannan ya zuba mata rikitattun idanun shi da suka gama rikicewa suka canza kala tsabar jaraba da take cinsa. A sukwane ya cusa hannunsa cikin sumar kanta ya soma yamutsawa a hankali yana lumshe rikitattun idanun shi. Magana yake son yi mata amma ya kasa don ba zai iya furta komai ba a halin da yake ciki. Ko da ya ce zai yi magana muryarsa ba za ta fito ba, don haka ya ɗaura lips ɗinsa kan nata ya shiga tsotsa cikin iyawa da ƙwarewa. Yana jin ta ta sake mannewa a jikinsa tare da shafa joystick ɗinsa. Ta sake mannewa a jikinsa ta kwanta a jikinsa ya lumshe idanun shi, da ƙyar ya samu ya furzar da iska mai zafi. Jikinsa a mace ya zare bakinsa cikin nata, kana da ƙyar maganar da yake son yi take fitowa. Ya kira sunanta, Zinat, da muryarsa a dashe tamkar ta mashaya. Cikin kunnenta ya shiga yi mata magana, "Please stop this now, kin san fa ba mu kaɗai ba ne a gidan nan, ki bari mu je daga ciki." Tana jin sa ta yi masa shiru tare da ci gaba da wasa da joystick ɗinsa, tana ci gaba da mammatsa kan kaciyarsa ta cikin tirikwatan da ke sanye a jikinsa. Ɗauke numfashi ya yi na wani lokaci sannan daga baya ya ci gaba da numfasawa a hankali a hankali. Kana ya sake fusgo wata maganar da ƙyar, "Zinat, at any time wani daga cikin su Love zai iya saukowa fa." Amma ina, ta yi nisa da kwaɗaituwa da mijinta, duk wani bayaninsa ba ji take yi ba. Burinta kawai ta ji ta tsundum cikin duniyar ma'aurata. Kalmar da yake ta nanata mata kenan cikin ɗan fitar da ɗan sautin muryarsa domin gaba ɗaya sha'awa ta dasar masa da murya. Ci gaba kawai ta yi da aika masa da zafafan wasanninta kala-kala wanda suke sake kashe masa jiki. Daga ƙarshe ta sake haɗa bakinsu waje ɗaya ta kamo lips ɗinsa cikin ƙwarewa tana tsotsa tana sake narke masa Tana romancing ɗinsa, shi ma sosai yake jin sa on top. Ya soma maida mata da martani cikin zafafan wasanninsa masu rikita mata brain. Ba ka jin komai a falon sai sautin nishinsu da ke fita a hankali a hankali. Ya kasa tsaida hannun shi guri ɗaya sai shafar ta yake. A hankali ya soma jin kamar motsin saukowa daga step. Cak ya dakata da abin da yake tare da son ƙoƙarin raba ta da gangar jikinsa, amma ta manne masa gam tamkar cingom. Sai aikin shafa duk inda hannunta ya ci karo da shi a jikinsa take. Tana fidda wani irin numfashi har shi mai saukowan ya ƙarasa saukowa gaba ɗaya bai samu nasarar raba ta da gangar jikinsa ba. A sukwane ya juyo domin ganin ko waye cikin mutanen gidan. Nabila ya gani tsaye tana musu wani irin duba mai cike da tsantsan tsana da mamaki, wacce yunwa ne ya taso ta daga bacci, ta fito don samar wa cikinta abin da za ta ci ta iske su cikin wannan halin. Take ya ji gabansa ya yi wani irin mummunar bugawa, wanda bai san dalilin jin hakan ba. Ci gaba ta yi da kallon yanayin da suke ciki a falon, ta ce, bayan tarin ɗakunan nan da ke cikin gidan nan duk bai ishe su ba, sai sun zo nan? Su ma rasa inda ya musu daɗin kasancewa tare da junansu sai main parlour ɗin gidan nan, wato kowa ma ya zo ya ga abin da suke aikatawa ko? Ido cikin ido Nabila da Dini ke kallon juna, harara ta zabga masa tun kafin shi ya riga ta aiko mata. Don ta san kaɗan daga cikin halinsa ne, ta taɓe bakinta kana ta ja tsaki a hankali. Yana kallonta ta soma ƙoƙarin shigewa kicin tare da cewa, ‘yan iskan mata da miji kawai. Carab maganar ta faɗa cikin kunnen shi, yayin da Zinat kwata-kwata bata san a duniyar da take ciki ba. Tun kafin ta ƙarasa shiga kicin ɗin ta ji sautin muryarsa da ta fito da ƙyar. Ke! Cak ta tsaya tare da juyowa tana sake zabga masa wata uwar harara. Ya yi mamakin yadda take kallonsa a wulaƙance sannan ya ce, me kike cewa? A firgice Nabila take kallonsa don ba ta yi tunanin ko zai ji abin da ta ce ba, kasancewar can ƙasan maƙoshinta ta yi maganar. Muryarta na rawa ta ce, ni fa ban ce komai ba. Na ce ki zo nan, yana nuna mata kusa da shi da hannunsa tare da ƙoƙarin miƙewa zaune. Da Zinat ɗin manne a jikinsa, haushi ya sake turmuƙe zuciyar Nabila ganin sun ƙi rabuwa da junansu. Ita kam Zinat sai faman aikin romancing ɗin mijinta take, duk da zuwa lokacin ta soma sanin abin da ke wakana a falon. Jin muryar da ta fi tsana ce a rayuwarta ya sa ta sake laɓewa a jikin mijinta. Ba za ki zo ba? Yana sake maimaita hakan a fusace, jikinta ya soma rawa. Don Allah ka yi haƙuri. Zan zo amma ni wallahi tsoro nake ji. Ok, tunda ba za ki zo ba bari ni na taso da kaina. Ai Nabila na ganin ya soma ƙoƙarin miƙewa tare da raba Zinat da jikinsa wacce ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya don raba ta da yayi da jikin shi. Ta kwasa da gudun masifa ta yi hanyar step, shi ma ya biyo bayanta da sauri abinka ga dogon mutum kuma giant. Tana gama shiga ɗakin ta maida ƙofa da sauri tana ƙoƙarin yi mata key ya banko ɗakin ya shigo yana mata wani irin duba tare da maida ƙofar ya rufe da key. Ya nufo ta gadan-gadan. A gigice Nabila ta riƙe fuskarta haɗe da sakin ƙara. Lokaci guda ta nufi bathroom don neman tsira. Finciko ta yayi yana huci ta faɗo saman faɗaɗɗen ƙirjinsa. Wani irin shock suka ji duka. Kuka ta fashe da shi, don Allah ka yi haƙuri, me na yi maka ka biyo ni har ɗaki? A halin ban yi maka komai ba. A hankali take raba jikinta da nashi ta shiga ja da baya da baya, shi ma yana binta har ta kai jikin bango. Ya yi kusa da ita sosai, lokaci ɗaya ta ji ya damƙi ƙugunta gam ya riƙe yana mata wani irin duba mai cike da tashin hankali. Bata taɓa ganin sa cikin wannan yanayi ba sai yau, ai ko take ta ƙara sautin kukanta tana ƙoƙarin son ƙwatar kanta amma ta kasa. Cikin wani irin huci ya matso da fuskar shi dab da nata suna fuskantar juna har tana shaƙar hucinsa a fuskarta kafin daga baya ya soma magana. Mu za ki ce wa ‘yan iska? Yana ƙarasa faɗar haka ya yi jifa da ita saman bed kafin ya soma nufo ta. Ta shiga ja da baya tana girgiza masa kai tana hawaye. Sosai ya matso kusa da ita yana sunce belt ɗin wandonsa. Ta yi saurin cewa, don girman Allah ka yi haƙuri. Kada ka dake ni. Jikina baya son duka. Allah ko? Talaka tukub da ke, za ki ce jikinki bai son duka? Ai ki kwantar da hankalinki ba dukanki zan yi ba. Ya sake yin kusa da ita, ya durƙuso suna facing ɗin juna. Lokaci ɗaya ya damƙi sumar kanta, tuni fuskarta ta canza launi ta dawo kalar tausayi. Ya zuba mata rikitattun idanun shi yana kallon yadda kamanninta suka sauya. You see, za ki sa na yi hurting naki. Me yasa za ki ce mana ‘yan iska? Ya ƙarasa maganar yana sake jan sumar kanta.
Ta girgiza masa kanta don kasa magana da ta yi. Tsoro da fargaba ne suka mamaye zuciyarta da kuma rashin sanin abin da zai faru. Gaba ɗaya hankalinta ya sake tashi matuƙa. Well, ki nutsu da kyau ki cire wannan tsoron da nake hangowa a idanunki, don ba dukanki zan yi ba. Iskancin da kika kira ma'aurata da shi zan yi da ke a yanzu, so that once ke ma za ki ƙarar da kin taɓa yin iskanci. Although ma ai kina yin iskancin ko ba ki yi? Ta girgiza masa kanta da sauri. Allah ko? To bari yau kawai na koya miki yadda ake yi, stupid girl kawai. Ya soma ƙoƙarin cafko ta zuwa ƙirjin shi. Ta zame da sauri ta duro daga kan bed ɗin, tana yarfa masa hannuwanta duka tamkar yadda ƙananan yara ke yi idan sun tsorata. A hankali ya soma ɗaga kyawawan zarazaran yatsun ƙafafunsa zuwa inda take, yayin da Nabila da ke tsaye ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Hankalinta ya yi matuƙar mugun tashi da ganin yanayinsa. Ta kalle shi da shanyayyun idanunta da suke tsorace domin son tabbatar da abin da yake shirin aikata mata. Ganin da gaske yake saboda sake matsowa da yake yi gare ta ya sa muryarta a dake kuma a tsorace ta ce, "Don Allah malam dakata, wallahi kar ka sake ka matso inda nake, ko an ce maka ni ma 'yar iska ce irin ku?" ‘Yan iska muke har ke ma, domin ke ma kina yin naki iskancin a ɓoye, shi yasa ke ma yau kawai nake son na yi iskancin da ke a bayyane so that ke ma za ki ƙarar wata rana. Yana gama faɗar haka ya soma ɓaɓɓalle botulan gaban rigar shi da hannuwan shi duka. Faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwan gashi suka bayyana. Aiko tana ganin haka hankalinta ya sake tashi matuƙa. Ta yi saurin rintse shanyayyun idanunta sannan a hankali ta buɗe su fes bisa ƙirjinsa. Take ta sake aro wata jarumta ta sanya wa gangar jikinta, kana ta buɗe bakinta da ƙyar tana jan tsaki tare da zabga masa wata uwar harara. Ta ce, "Don wulaƙanci kawai da kake ƙoƙarin son keta min haddina ta hanyar yin iskanci da ni, ni matarka ce?" Ta faɗi hakan tana nuna ƙirjinta. Ya ɗage mata girarsa ɗaya tare da kashe mata idanunsa ɗaya alamun eh. A tsorace ta soma girgiza masa kanta. "Wallahi a'a, ƙarya kake, ba zan taɓa kasancewa haka a gare ka ba. Gara ma ka koma wajen matarka, amma wallahi ba zan bari ka aikata wani abu da ni ba." Ta soma waige-waige a ɗakin don neman tsira daga masifar da take son kusanto ta. Ta yi wuf ta sake nufar bathroom ganin ya kusan isowa gare ta. Ya sa hannunsa ɗaya ya riƙo hijab ɗinta cikin zafin nama ta yi lu za ta faɗi, Allah ya kiyaye ba ta kai ga ƙasa ba ta tsaya cak da ƙafafunta. Ya fisge hijabin da ke sanye a jikinta tare da yin flinging da shi yana aiko mata da wani irin kallo mai tattare da tsantsar sha'awarta. Ta ƙwalla wata irin razananniyar ƙara wadda har ta fargar da Safina da ke kwance a ɗakin Ummi tana chatting a wayarta. Hatta Zinat da ke kwance a falon ƙasa sai da ta jiyo sautin ƙarar Nabila. Daɗi ya kama ta sosai, ta saki murmushin mugunta tare da cewa, "Yau yarinya kashinki ya bushe a gidan nan tunda kika shiga track ɗin Dini. Allah ya sa ya miki mugun duka daga ƙarshe ya kore ki gidanku gaba ɗaya na huta." Safina da ke zaune a ɗakin Ummi ta miƙe tsaye tana duban sashin da Ummi ke kwance, baccinta take sosai har da munshari, wanda hakan ya tabbatarwa da Safina bata ji ƙarar sautin Nabila ba. Don ko motsawa Ummi bata yi ba, don haka ita ma bata wani tashe ta ba, ta barta ta samu wadataccen bacci ta fito daga ɗakin. Allah sarki Nabila, rasa yadda za ta yi da rayuwarta ya sa ta koma da baya da baya ta sake manna jikinta da bangon ɗakin. Tana masa wani irin duba cike da tsantsar tashin hankali da matsanancin tsoro. Jira kawai take ta ga yadda zai yi da ita. Rikitattun idanun shi ya tsira wa surar jikinta ganin komai na jikinta a bayyane. ‘Yar yololuwar rigar bacci da ke jikinta ta manne mata sosai, wanda hatta kan nipple ɗinta bai tsira ba yana hango tsukakkun kan nonuwanta. Sosai yake kallon ta tsirararta yayin da wutar sha'awarta ke sake taso masa tana sake tunzura shi zuwa gare ta. A hankali ya haɗiye wani miyo da ya tsaya masa a maƙoshinsa. Kana ya kamo lips ɗinsa na ƙasa duka ya tura su cikin bakinsa yana tsotsa. A hankali ya ci gaba da kusanto inda take. Gaba ɗaya a tsorace take da ganin yanayinsa, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ballantana ta tsirar da kanta daga gare shi. Har ya ƙaraso inda take tsaye, aiko yana zuwa bai tsaya wata wata ba ya haɗe ta da ƙirjinsa, ta sake sakar wata ƙarar. Lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta gama birkicewa jin tudun nonuwanta saman ƙirjinsa. Gaba ɗaya ya ruɗe ya susuce ya fita hayyacinsa. Babu abin da yake so da buƙata sama da ya fara soma sarrafa ta. Cikin wani irin shauƙi ya sake matse ta da jikin bango yana fidda wani irin numfashi mai gauraye da zafi-zafin daɗi.
Daidai wannan lokacin Safina ta ƙaraso bakin ƙofar tana kiran sunanta. A gigice Nabila take kallon ƙofar da sauri tana shirin amsawa kenan ya yi saurin haɗa bakinsu waje ɗaya. Cike da jarumta ta soma kicin-kicin ƙwace bakinta daga nashi, amma ta kasa saboda yadda ya riƙe bakin nata gam. Cikin sa'a ya cafko lallausan harshenta, jikinsa har rawa-rawa yake. Ya maƙale ta gam yana wa bakin nata wani irin tsotsa na fitar hankali. Jin motsin kiciniyar da Safina ke ji ta cikin ɗakin ya sa ta ƙi wucewa ta sake kiran sunanta. Nabila, Nabila, Nabila tana ƙoƙarin son fusge jikinta daga gare shi, amma ina, Oga Dini babu sauƙi, sai ma toshe mata hancinta da ya yi ganin ba za ta ba shi haɗin kai ba. Take numfashinta ya tsaya cak, tana shirin barin gangar jikinta. Ai ba shiri ta buɗe bakinta sosai tana fidda numfashi. Hakan ko ya yi masa daɗi, ya ci gaba da sarrafa harshenta cikin nasa yana mata wani irin tsotsa na fitar hankali tare da tattaro miyan bakinsa ya dinga zurara mata a cikin nata. Dole ta sa Nabila ta shiga haɗiye miyansa ba tare da ta shirya yin hakan ba. Yayin da kuma saƙonninsa ke bin kowane loko da saƙo na gangar jikinta, shi ma kuma abin da yake so kenan. Ta amshi saƙonninsa ta yadda dole ta soma jin feelings a kansa. Nabila, me ke faruwa da ke ne? In ji cewar Safina tana knocking ɗin ƙofar. Nabila na jin ta kuma tana son yi mata magana amma babu dama. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa Safina kama gabanta ta koma ɗaki. A hankali ya sakar mata baki tare da sauke nannauyan ajiyar zuciya. A hankali cikin mutuwar jiki ya juyo da ita, ya manne ta da faffaɗan ƙirjinsa yana goga mata gashin da ke kwance a faffaɗan ƙirjinsa. A tare suka ji wani irin shock tamkar an jona jininsu da electric. Take tsigar jikinsu gaba ɗaya ta miƙe tsaye yar. Shiru suka yi suna mai da numfashi sama-sama. Cikin sanyin jiki ya ɗaura lallausan tafin hannuwansa saman mararta yana shafawa a hankali. A hankali yana limshe rikitattun idanunsa. Ƙoƙarin janye hannun shi ta yi amma sai ta ji ya riƙe hannunta gam da ɗayan hannun shi yana ci gaba da shafa ƙasan mararta. Ya ɗan matsa ƙasan mararta kaɗan yana jin alamun kamar ya yi tauri. Ta saki ɗan ƙara mara sauti, kana ya yi ƙasa da hannuwan shi ya tura cikin pant ɗinta ya soma shafa gashin da ke kwance a ƙasanta tare da ƙoƙarin zura fingers ɗinsa cikin jikinta. Ta ƙanƙame jikinta guri ɗaya ta ƙi barinsa ya ƙarasa inda yake son zuwa, tare da fashewa da wani matsanancin kuka mai cin rai. Muryarta a razane ta soma magana, "Don girman Allah na roƙe ka, kada ka yi iskanci da ni. Ka gani yarinya ce ƙarama da ban san komai ba, please." Cikin wata irin murya mai saukar da kasala ya ce, "Shh, ai na sani. To me ya fito da ke cikin wannan lokacin da har kika katse mana jin daɗin mu ni da matata?" Ta ɗan yi motsi da bakinta alamun za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ba tare da ta furta komai ba. Sai kyarma da jikinta yake yi, duk sanyin esin da ke ɗaki a ɗakin hakan bai hana gumi tsatsafowa a ilahirin jikinta ba. Ɗan murmushin mugunta ya yi har dimple ɗinsa ya lotsa ba tare da ta gan shi ba, yayin da har lokacin hannun shi ɗaya na riƙe cikin ƙasanta. Kana yana ci gaba da shafa mararta, sannan kuma ya ƙi sakar mata hannu ɗaya. Cike da tsoron ganin yatsansa na shirin ratsa cikin ƙasanta ne ya sa ta sa ɗayan hannunta ta riƙe masa hannu cikin cool voice ɗinta mai matuƙar kashewa mutum jiki ta ce, "Stop please, ba zan iya ba." Yadda ta yi magana cikin sanyin muryarta ya yi tasiri har cikin jikin Dini. Don gaba ɗaya ji ya yi jikinsa ya gama mutuwa muris. Bai saurara mata ba ya kai bakinsa kan wuyanta yana sucking ɗinta. Ita kam bata iya sake cewa komai ba. Sai mammana jikinta da ta yi da nashi tana jin yadda yake mata wasu irin abubuwa. Sosai ya dinga shafa sassan jikinta yana romancing ɗin jikinta. Cikin iyawa da ƙwarewa ya dinga shan bidirinsa shi kaɗai yana son ya ɗaura ta akan network. Ita ma ta soma sabawa a hankali ta ji numfashinsa na fita, haka kuma jikinsa ya yi sanyi. Lokaci guda ya dinga sauke ajiyar zuciya yana fidda huci. Ya lumshe rikitattun idanun shi a hankali, muryarsa a sanyaye ya ce, "Tambayar ki fa na yi amma kin mun shiru, ko na ci gaba ne?" Da sauri ta shiga girgiza masa kanta alamun a'a. "Okay, me ya fito da ke?" Ya sake maimaita tambayarsa. Cikin in'ina muryarta ta ce, Daman yunwa nake ji ne." "Yunwa kike ji?" Ya sake maimaita kalmar yana juyo da ita suna facing ɗin junansu. Ya tsira mata idanun shi kawai yana ƙare mata kallo mai ɗauke da tambayoyi iri-iri amma babu damar yi. Gaba ɗaya tausayinta ne ya kama shi tare da ratsa kowane sashi na sassan jikinsa yana sarrafa jinin jikinsa. Sai da ya sauke nannauyan ajiyar zuciya, fuskar nan tashi a haɗe ya ce, "Mu je kicin ki ci abinci."
Gabanta ya buga da sauri, ta kalle shi da shanyayyun idanunta. Ya ɗaga mata girarsa ɗaya alamun eh. Sam ta sha jinin jikinta tana sake jin yadda tsoronsa ke sake bin jikinta. Ta san maybe wata muguntar kawai yake son sake shirya mata. Take dabara ta zo mata, don haka ta ce, "Ok, mu je." Ya nuna mata ƙofar da hannun shi alamun ta yi gaba. Amma sai ta girgiza masa kanta jikinta a sanye ta ce, "Kai dai ka shiga gaba tukun." Bai ji komai ba har cikin ran shi. Hannun shi zai kamo nata, ta ce, "Mu je kawai." Ya buɗe ƙofar ya yi kamar taku uku zuwa huɗu, ta juyo da saurin masifa ta koma ɗakin. Ya juyo da sauri ya biyo bayanta, amma ina, kafin ya ƙarasa bakin ƙofar har ta rufe ɗakin da key. Sai kawai ya tsaya shiru yana duba.